Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za mu yi maganganu akan wayannan manya-manyan mawaka da kuke gani kamar haka, wato Nura M Inuwa da kuma Hamisu Breaker. Bugu da ƙari, shi kansa Nura M Inuwa wato a jikinsa, idan ba ku manta ba, za ku ga wato jaruma Fati Washa, shi kuma wato Hamisu Breaker wato a jikinsa za ku ga jaruma wato Momee Gombe. Akwai maganganu da yawa da suke tayawa, musamman ma dangane da cewa wato tsakanin wato Momee Gombe da Hamisu Breaker tamkar wato akwai soyayya. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya wayannan maganganu sun ta yawo, inda shi kansa Hamisu Breaker da Momee Gombe suka karyata cewa babu soyayya tsakaninsu. Amma yanzu akwai wasu abubuwa da suke yawo, musamman ma a ɓangaren social media, inda aka yi bincike, musamman ma makusantansu wato na jikinsu, inda suka tabbatar da cewa tabbas tsakanin wato Momee Gombe da Hamisu Breaker akwai soyayya mai ƙarfi, kuma suna soyayya tsakaninsu, sai dai soyayya sun iya da su bayyana ta. Sannan shi kansa Nura M Inuwa, mutane da yawa suna zargin cewa akwai soyayya tsakaninsa da jaruma Fati Washa, kuma tabbas ana tunanin cewa wato aurata zai yi, wato ba tsayawa zai wato yana shan roman soyayya ba. Sai dai akwai wasu magoya baya, ko mu ce maƙiyansu, inda suka fito suna cewa su ba sa goyon baya wannan soyayya tasu, ko ba sa goyon bayan su yi aure, inda ta wani gefen ake ziga wato Fati Washa, kuma ake ziga ita kanta Momi Gomben kan cewa kar su taɓa yadda su auri mawaka, kuma idan suka auri mawaka su sani cewa ko da yaushe fa tauraruwarsu za ta iya kwantawa, su kansu tauraruwarsu tana kwantawa, wato su da kansu za su yi ƙasa, kuma za a dawo an daina jin labarinsu, kuma gashi sun riga sun aure ku, sannan kuma ku kanku wato za ku riga ku lalace, za a manta da tarihin ku a faɗin rayuwa. Sai dai a yanzu mun yi ƙoƙari mun gano wato sunayen mutanen da suka yi nema su dinga tada wannan tarzoma. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai, ko kuma wasu wanda suke harkar program ko project ko wani abu makamancin haka, waɗanda suke so su ma a san su a faɗin duniya, su ma su zama celebrities. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan namba ta mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel domin kuma ku dinga ɗora shirye-shiryen ku. Ku sani cewa dukkanin wani mawaƙi babu ta yanda waƙoƙinsa suka yi yawo kuma suka yi suna aka san shi a ƙanƙanin lokaci sai da ya buɗe sabon YouTube channel, sai da aka san shi. Sannan sai da ya buɗe sabon YouTube channel sannan aka san shi. Kuma haka zalika su kansu jarumai, idan ba ku manta ba, dole sai sun ɗora bidiyoyinsu akan YouTube sannan ake sanin su a faɗin duniya. Da haka ga wanda yake so a san shi, kuma ga wanda yake so waƙoƙinsa su yi suna a faɗin duniya, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin shi ma mu buɗe masa sabon YouTube channel. Sannan ina waɗanda suke amfani da YouTube ɗin, YouTube ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kan, suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina 'yan kasuwa waɗanda suke so za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Tabbas talla yana da matuƙar kima, kuma talla yana da matuƙar daraja a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai wato ɗan kasuwa yakan ƙara suna kuma yakan ƙara sanuwa a faɗin duniya. Kuma ta ɓangaren talla ne kaɗai hajojinsa suka higa dukkanin inda ya kamata su higa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai ake sanin ɗan kasuwa a faɗin duniya baki ɗaya. Kuma ta ɓangaren talla ne kaɗai wato hajojinka za su bar anguwar da kake, garin da kake, local government ɗin da kake, jihar da kake, har ma su tsallaka wasu jihohin ko kuma su tsallaka wasu ƙasashen. Da haka ga wanda yake buƙata za mu yi mihi talla, zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata manhajarsa. Sannan kuma ina malamai magada annabawa da kuma masu magunguna na gargajiya, ku sani cewa akwai maƙudan mutane waɗanda suke buƙatar tallafin magunguna irin naku. Ku kanku ku sani cewa wannan dama ba ta bar ku ba, kuma wannan dama kuna da damar da ku kanku za ku iya ɗaukar nambar ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku. Amma dan Allah, dukkan wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar nambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp ɗin. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren wa'annan manya-manyan jarumai, ko kuma mu ce manya-manyan mawaƙa da kuke gani kamar haka, wato Hamisu Breaker da Momee Gombe, Nura M Inuwa kuma da Fati Washa. Inda wasu da yawa suke ta cewa wato soyayyar Nura M Inuwa da Fati Washa ita ce ta matuƙar baiwa mutane mamaki, musamman ma dangane da cewa inda wasu da yawa suke cewa wato Fati Washa kamar tafi ƙarfin Nura M Inuwa ta ɓangaren soyayya. Inda wasu da yawa suke cewa ai ta fi shi wayewa, kuma ta fi shi buɗewa ido, kuma ta fi shi gogewa akan dukkanin wasu abubuwa. Inda wasu da yawa suke cewa amma kuma idan har ta kwantar da hankalinta, soyayyarsu kamar abu ne wanda ya danganci nasara a gare ta har ma a gare shi. Kuma dama ai kamata iya ce jarumai su dinga aure.
'Yan uwansu jarumai, domin hakan ne kaɗai zai baiwa mutanen gari dama su ma su dinga aura. Mutane da yawa sun ƙara da cewa dalilin da isa wato jarumai ba sa son auren 'yan uwansu mata jarumai, wato kama akwai wani ɓoyayyen al'amari, musamman ma inda wasu mara gurbi daga cikinsu suka ɓata musu suna, suke cewa wato mafi yawancin jaruman matan Kannywood suna ɗan taɓa harkar bariki, dole sai sun yi harkar bariki sannan suke tara kuɗaɗe kuma suke ƙara suna. Wasu da yawa suna da tabbaci akan hakan, wasu kuma da yawa kawai suna ƙagowa ne domin su ɓata musu suna. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin yadda za ta kasance tsakanin soyayyar waɗannan jarumai da kuke gani.